Ko wanda ya zame a gurguje a wannan gabar, ya zo yana wankin mota yake Abuja. To yakan wanke manya-manyan mutane motoci. Wani zai ban mai gidan shi, zai tafi Turai wata 3, sai ya ɗauko jib ɗin nan ya ɗau, sai ya zo wani gari da ba sai na ambace shi ba a wannan shirin. Su iyayen sai suka ɗauka cewa ai yana da dukiya. Bai nuna musu cewa yana da ba sana'a shi bace ko bai da hali. Ya nuna musu shi mai kuɗi ne. Ba su lura da addinin shi ba, gaskiyar shi. Aka zo aka yi auren nan, ya kama mata haya wani gida na a zo a gani a wata jiha cikin jihohinmu na arewa. Aka zo shekara na kewayowa, ta samu ciki, lokacin biyan haya ya ƙare, gashi kuma ya wannan ɗauko motocin da yake ya yanke. Gaskiya ta bayyana tsakanin shi da ita, sai rigima. Iyayenta suka ce a dawo da ita. Sun zo ana magana, shin kun tambayi addinin shi? Suka ce gaskiya ba su tambaya ba, kawai dai an lura cewa za ta huta, za ta ji daɗi. Saboda haka malam, yana daga cikin mafita wajen ƙulla auren a biyar da addinin Musulunci ya ce, shine aure ba zai lalace ba. Mace ta dawo gidanta ko ta dawo gidan iyayenta, kuma ya zamto kai ka aurar da yarka amma ta dawo kai ne kake ciyar da ita.